Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance da ni Bashir Bibash a cikin wani bidiyo na WhatsApp 2020. Sabon WhatsApp ne, bai daɗe da zuwa ba. Zan nuna muku muhimman abubuwan da yake ɗauke da su kamar uku zuwa huɗu. Da farko zan nuna muku yadda za ka kalli status ɗin mutum ba tare da ya ga ka kalla ba, da yadda za ka karanta saƙon mutum ba tare da ya ga ka duba ba, da yadda za ka sa WhatsApp ɗin dark mode, haske ya rage ya zama black saboda idanunka su ɗan ji irin haske, ka san yana cutarwa na idanuwa, da kuma yadda zai jeranta ma chatting na friend ɗinka na contacts, da yadda zai jeranta ma kuma na group ɗinka. Insha Allah sai mu shiga cikin WhatsApp da farko. Da farko yanzu mun cimma WhatsApp ɗin a white haka yadda kowane WhatsApp ke fitowa. Za ka canza mai dark mode ya koma baƙi. Ga gun nan kuma sai mu sa OK, ya koma dark mode. Masha Allah. Sai mu dawo a nan jerin chat, kaga duk contacts ɗinka waɗanda an lambobi ya jero masu. In ka shigo group, su kuma duk group ɗin da gare ka zai jera masu. Sai mu dawo gehen status. Shi kuma status, kamar yadda na ce, za ka kalli status ɗin mutum ba tare da ya gani ba. Sai ka shiga ka buɗe status ɗin kamar haka. Ka rige ka yi biyu ɗin ne ka kalle. To ta yaya za ka gane da yadda mutum zai ga baka kalli status ɗinsa ba? Nan ƙasa inda aka yi good ɗin nan guda biyu, sai ka latsa shi. Da ka latsa shi, a wajen wanda ya ɗora status ɗin ba zai ga ka kalli status ɗinsa ba har sai ka dawo ka cire waɗannan good da ka sa guda biyu. Sai abu na huɗu, shi wanda za ka kalli, mutum za ka karanta saƙonsa ba tare da ya gani ba. Abubuwa uku ga su nan da aka aza a gehen ka na dama, sai ka danna su. Idan ka danna su, za ka shiga GB setting. Idan muka shiga GB setting ya buɗe privacy and security, sai mu shige shi na saman nan. Idan muka shiga nan, za ka ci mai a off, ga nan privacy, sai ka kunna shi. To duk wanda ya turo masa saƙo za ka karanta shi ba tare da ya gani ba, sai har ka dawo ka kulle wannan abu sannan zai gani. Insha Allah yana da muhimman abubuwa da dama. Zan ajiye muku link ɗin wannan WhatsApp.